Ki sani ya ke gangariya, hakika waɗannan sifofi da ɗabi'u da na ambata a sama su ya kamata su zama jini da tsokarki. Da zarar kin ayyana haka a ranki kuma kika yarda da kanki, kika yi wa mijinki, na tabbata har ga Allah za ki sanya masa wasu turaku masu ingiza zuciya ƙaunar wadda yake kyautata mata. Daga nan duk faɗansa da ɗaura fuskarsa da jan idonsa tare da kumbura harshensa sai ya canza nan da nan ya rikide ya koma nagartacce. Duk shekarunsa ya fara ji a ransa shi ɗan yaro ne matashin saurayi wanda ya iya kalamai daɗaɗa masu zaƙi da tausasa ƙauna. A wani sa'in yakan iya sunkuyo da kansa daidai kunnenki, a wani lokacin ya raɗa miki cewar,
Idan na kalle ki sai na ga kin yi ado da dukkan kyawu, wanda shi kuma kyawun ya yi miki adon nutsuwa.
Subhanallah, ko kin san iska a kamshi take min musamman idan ta ratso ta jikinki? Hakika mutuncinki yana daɗa ƙaruwa a gare ni, kuma ba za ki taɓa sane min a zuci ba.
Ubangiji Allah ya miki sakamako na alheri, ya shayar da kishirwarki ruwan daɗi mai kwarara. Allah ya sa addu'ar mutanen kirki ta karɓi gare ki.
Da dai sauran kalamai masu daɗi da sanyi irin waɗannan. Idan har aka samu haka, rayuwar aure za ta yi kyau. A rage zaman 'ya'ya da ba don iyayena ba da na rabu da ita. Sunana Hadiza Balanti ce ɗaya 'yan gurasa a cikin shirin Baba Suda.